Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin na Hakimai ne, littafi na huɗu, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Shirin da ya gabata, idan dai ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda bokan ya haƙila ta ce da shi, ya karan kafirai wanda Allah ya kore shi daga bin tafarkinsa. Idan ka kashe ni, ka hutar da ni ta fuskoki da yawa. Na farko, ka wanke ni a bisa ɗaukar nauyin kisan Haddadi da ni. Na biyu, ka ɗaukar masa fansa, saboda haka nauyin ya sauka daga wuyana. Na uku kuma, ina roƙon Ubangiji ya karɓi tubana, ya kuma tashe ni tare da bayan managarta, ya kuma tsare ni daga azabar wutar lahira, domin haƙiƙa ina da yaƙini yau zan mutu in gamu da Ubangijina. Allah ya sa in cika da imani, ya kuma bani ladan yaƙoƙin da na yi. Kai ma kuma za ka mutu akan tafarkin kafirci, ka kuma dawama a cikin wuta. Iliminka na bokanci da na tsahi ba za su amfanar da kai da kamai ba, ko su hana ka shiga wuta. To nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Boka Roma ya amsa mata da cewa, dama ne buri na dawama a cikin wuta, domin ku a babbauta ta kenan. Nan fa fushi ya bayyana a fuskarsa saboda magana da Akila ta gaya masa. Nan take ya kifo a kanta suka fara fafatawa. Ba ɗauki wani lokaci ba Boka Roma ne ya takure ta, ya ƙuntata ta, ya toshe mata ƙofar tsira. A nan bokan ya Aƙila ta gigice ta ɗimoce, bata ankara ba sai gani ta Boka Rumana ya girgiza gudumar dalmar da ke hannunsa, wacce ke da ɗalasmai a jikinta. Cikin wannan fushi ya buga mata ƙirjinta. A nan ta kalmar shahada ta faɗi ƙasa matacciya. Ganin wannan lamari ne ya sa baki ɗayan bokayen Maluku Saifi suka dubi junansu, sannan suka haɗa baki suka ce, mu yi ɗauki kansa ga baki ɗayanmu, imamu halaka shi ko kuma shi halaka mu. Jin wannan jawabi da suka yi, Boka Rashimu da matarsa Rashimatu suka ce da su, in kuka aikata haka kun yi ganganci, domin shi yaƙi ɗan zamba ne. Abin da ya kamata mu yi shine mu ci gaba da yaƙarsa a wannan tafarki. In mun ga zai rinjayen mu, sai mu fita mu yaƙe shi gaba ɗayan mu. Da yadda Allah za mu yi nasara a kansa. Sauran malamai da suka ji jawabin Boka Rashimu da matarsa Rashimatu sai suka haɗa bakinsu suka ce, mun san dama ba za ku iya fito na fito da malamin ku ba, saboda haka kuke kakkaucewa, amma mu babu abin da zai hana mu yaƙe shi. Nan fa suka danno cikin fili. Boka Hamrudu ya riga su zuwa gaban Rumana, bai saurara masa ba ya jefe shi da koriyar wuta. Nan take faɗi ƙasa matacce. Mutuwar Boka Hamrudu ta ƙara bokaye da malaman Maluku sai fi ƙaimi. Nan take suka kewaye Boka Rumana suka dinga jifansa da ƙofofin bala'i da masifu na daga fannin tsafi, amma Boka Rumana ko gezau, sai ma kifa a kansu ya rinka halaka su ɗaya bayan ɗaya. A cikin sa'a 3:30 ya halaka su gaba ɗaya, ya zama babu wani sauran boka da yawan za a tare da Maluku Saifi face Boka Rashima da matarsa Rashimatu. Su ma kuma suka yunƙuro za su fito wurin Boka Rumana domin su yaƙe shi. Maluku Saifi ya daka musu tsawa inda ya ce da su, ku saurara, kada ku fita, domin na san ba za ku iya halaka shi ba. Nan Boka Rashimu ya fashe da kuka saboda ganin halin da Maluku Saifi ya shiga na ruɗewa. Dama a lokacin duhun dare ya gabato, Boka Rumana ya koma zuwa cikin birninsa. Maluku Saifi da askarawansa suka kwashe jikunan malaman nan daga filin daga inda suka yi musu sutura, suka binne a gefen wannan fili, suka karanta musu wasu ayoyi daga littafin Annabi Ibrahim alayhi salam. A haka suka kwana cikin alhinin rasuwa waɗannan bayan Allah. Da gari ya waye, Boka Rumana ya sake fitowa cikin izza kamar da yadda ya saba, sannan ya duba ga rundunar Maluku Saifi cikin ɗaga sauti ya ce, ya Maluku Saifi, ina sarakunan da kake da su? Ina kwamandojinka na yaƙi wanda kake alfahari da su? Ina tarin sadaukanka suke? Ina malamanka? Ina bokayenka? Ina hadimanka na aljanu? Su fito mu buga yaƙi da su, ina sauraron su. Kimanin sa'a guda ba wanda ya fito wurinsa. Sai ka da baki ya ce, kai sani ya Maluku Saifi, yau na janye yaƙi a tsakaninmu, amma a gobe kai shirin mutuwa kai da rundunarka gaba ɗaya. Bayan ya gama wannan jawabi sai ya juya daga filin daga ya koma gida cikin farin ciki da kuma annashuwa, yana mai rayawa a zuciyarsa cewa gobe zai halaka Maluku Saifi da jama'arsa gaba ɗaya da wani madubi mai fitar da tartsatsin wuta mai suna Mira'atu Handawana. Wannan shine abin da ya kasance daga al'amarin Boka Rumana. Amma abin da ya kasance daga al'amarin Maluku Saifi, ya gode Ubangiji ganin Rumana ya koma zuwa gida.
Kuma nan take Maliku Saifi ya kira manyan kwamandojinsa na yaƙi da 'yan majalisar zartawarsa domin su tattauna a bisa yadda za su bullo wannan yaƙi gobe da kuma yadda zai kasance. Bayan sun fara tattaunawa da juna, sai ga Uwaisul Qafi ya shigo ya gabata gaban Maliku Saifi, ya duka ya gaisuwa a gare shi. Sannan ya ce, shugabana ne Afashata ya aiko ni wurinka domin in shaida maka irin tanadin da Boka Ruma ne muku a gobe. Ya ci gaba da cewa, tanadin da ya shine zai buɗe madubi mai tartsatsin wuta a gare ku wanda yake a tsakiyar buzun sa kafe. Shi wannan madubi Malam Balyasu ne ya sana'anta shi a zamanin mulkin Iskandaru ɗan direban Romo da taimakon Annabi Halliru alayhi salam. Sun sana'anta Iskandari wannan madubi ne domin ya rinka ƙona rundunar kafirai da shi. Iskandar ya zama idan ya fita yaƙi dubi taron kafirai ga a cikin 'yan kwanaki ba zai nasara da su ba, sai ya bari idan asuba ta keto sai ya sanya madubin a fuskar kafirai, rundunarsa kuma ta koma bayansa. Idan gari ya waye hasken rana ta fito sai ya taɓa madubin, sai rinka aman wuta mai zuba tsawon farsayi 300 cikin ƙanƙanin lokaci za ta ƙone runduna abokan gabansa. To gobe da wannan madubi yake so ya halaka ku. Dan zancen da ake yanzu ya cire fatar da ake rufe shi da ita, ya fuskanto shi a gare ku. Shugaba Afashata ya ce in faɗa maka a cikin daren nan ka tashi daga wannan wuri zuwa wani wurin wanda nisansa zai kai farsahi 400, saboda iya nisan tafiyar wutar 300 ne a duk inda madubin yake. Kaga babu abin da zai samu jama'a ka sai aminci. Da gama jin wannan jawabi sai Maliku Saifi ya umarni ga rundunarsa da su tashi daga wannan waje zuwa wani wurin mai nisan farsahi 400 kamar yadda Afashata ya shaida musu. Haka ko aka yi a wannan dare. Maliku Saifi da jama'arsa suka tashi suka yi ta tafiya har sai da suka zo wani waje kimanin farsahi 400 kenan daga garin Rumanul Azaraka. A nan Uwaisul Qafi ya goga zoben Siwanul Ajaibi, nan take rumfuna da tuntuna suka bayyana. Maliku Saifi da jama'arsa suka sauka a ciki. Bayan an zauna ne sai Uwaisul Qafi ya sake gabatowa gaban Maliku Saifi ya ce, ya shugaba na, to kaga a wannan wuri cutar madubin Hamdana ba za ta riske mu ba. Nan fa Maliku Saifi ya numfasa ya ce, washin madubin nan da kake bani labarin sa a ina yake, kuma ya girman sa yake? Uwaisul Qafi ya duka a gaban sa ya amsa masa da cewa, wannan madubi yana tsakiyar birnin Ruma na kafe kamar yadda na gaya maka a baya. Tsawon madubin a tsaye zira'i 300 ne, faɗinsa kuma zira'i 100 ne. Yadda ya mallaki madubin kuwa shine, bayan sarki Iskandar ya gama yaƙe-yaƙensa sai kai madubin cikin taskarsa, inda ya rufe shi da fata ya sanya tsaro a gare shi. Bayan Iskandar ya rasu da tsawon shekaru masu yawa, Boka Rumana ya ta karanta sunayen Allah masu girma har sai da ya samu damar fito da madubin daga cikin wannan taska, ya zo ya kafa shi a tsakiyar birninsa saboda ya zama tsaro da barazana ga masu husuma da su. Amma gobe idan rana ta fito za ka ga aikin wannan madubi da idonka. Da gari ya waye rana ta daki madubin nan sai wuta ta rinka feshi daga jikinsa. Maliku Saifi da jama'arsa suka hangi wannan wuta da irin yadda take zuba tamkar ruwan sama a kusa da su, amma ba ta zuwa inda suke. Ganin haka Maliku Saifi ya cika da mamaki. Wannan shine abin da ya wakana daga al'amarin Maliku Saifi da rundunarsa. Amma abin da ya kasance daga al'amarin Boka Rumana shine ya waye gari bai ga rundunar Maliku Saifi a wannan fili ba. Gashi kuma tun da daddare ya daidaita madubin Hamdana zuwa rundunar Maliku Saifi. A zatansa wannan fitowar da ya yi zai ga rundunar Maliku Saifi ta ƙone kurmus, sai ga ba sa nan. Ga kuma madubin da ya kafa ya fara aman wuta. Nan da na ya koma cikin gaggawa zuwa ɗakin tsafinsa, inda ya hanhama ya dandama ya faɗi wasu kalamai wanda ba mu san su ba. Nan take sai ga taron aljanu sun bayyana gabansa, inda ya tambaye su da su bashi labarin dalilin tashin rundunar Maliku Saifi daga wannan fili. Nan take ko suka bashi labarin tashin jama'an Maliku Saifi daga wannan fili. Boka Roma ne ya kyalkyale da dariya, sannan ya ce mutanensa su yi shiri su bi bayan su. Nan take jama'arsa suka ɗunguma suka biyo sawun rundunar Maliku Saifi. Bayan sun fito, Boka Rumana ya hau kan gadansa ya riga su zuwa filin da Maliku Saifi ya sansani da jama'arsa. Isassa filin ke da wuya sai ya ɗaga sautin muryarsa ya ce, ai zaton da na ka koma ne zuwa ƙasarka, don haka na kau da kaina a gare ka. Amma tun da ka sauka a wannan fili, ka tabbatar man kana so mu ci gaba da gwabza yaƙi da kai. Wato abin da ya faru a kanka da kuma bokayenka bai zama izina a gare ka ba. Na baka dama kai shirin yaƙi da ni nan da zuwa wata 4. Yana cikin wannan bayani ne sai ya ɗaga kai zuwa sama, inda ya ga Afashata yana ƙoƙarin sauka a wannan fili.
Nan take numfasa ya ce, "Katanga bakwai ta shiga tsakanina da kai." Bai rufe bakinsa ba sai da katangun suka hijabi a tsakaninsa da shi. Sannan ya dubi Maliku Saifu ya ce da shi, "Kai kuma ka samu kanka ƙasa mai duhu wacce haske bai taɓa fitowa a cikinta ba." Haka al'amarin ku ya kasance, domin Maliku Saifu yana tsaye sai ga wani girgijen duhu ya zo ya lulluɓe shi. Bayan wannan duhu ya yaye, sai ya tsinci kansa a wani fako mai ƙayoyi wanda yake babu ciyawa ko ruwa a cikinsa, kuma nan take buƙatar ruwa ta bujuro masa. Nan fa ya shiga tafiya domin neman inda zai samu ruwa ya sha. Ya gama zagaye a wannan daji bai samu ruwa ba, sai durƙusa ya ɗaga hannunsa zuwa sama yana mai addu'a da ƙasƙantar da kai ga Ubangiji don yaya masa wannan bala'i da boka Ruma ne ya sa shi a ciki. Yana cikin addu'an ne sai ya hangi wani mutum sanye da kaya farare ya tunkaro wurinsa. Sai farin ciki ya kama shi, ya ji sanyi a zuciyarsa. Da iso wannan mutum wurinsa sai ya kada baki ya ce da shi, "Sako hannunka cikin hannuna ka kuma rufe idanunka, za mu yi taku bakwai da kai." Maliku Saifu cikin murna ya sanya hannunsa cikin hannun wannan bawan Allah. Suka yi taku guda bakwai, sannan ya ce da Maliku Saifu ya buɗe idanunsa. Buɗewarsa ke da wuya sai ya gansa a cikin wani dausayi ma'abocin ciyayi da furanni. Ga tsuntsaye na ta kuka iri daban-daban game da kwaran itatuwa. Ga wata iska mai sanyi na buga a cikin wannan dausayi. Ga ruwa na ta gudana a cikin ƙoramu. Kai, a taƙaice dai wannan dausayi ya kai dausayi. Nan fa Maliku Saifu ya cika da mamaki a bisa kasancewarsa a cikin wannan dausayi. A nan ya ɗaga kai sama yana mai gode wa Ubangiji bisa wannan taimako da ya masa. Yana ajiye kansa ne kuma ya dubi wannan mutum ya ce, "Ya kai wannan bawan Allah, ya sunanka?" A nan wannan mutum ya amsa masa da cewa, "Sunana Abdul Quddusi, aboki ga shehunanka Shehu Abdulsalami da Shehu Jayyad. Dalilin da yasa na samu labarin kana cikin wannan hali shine ina cikin bacci sai wasu tsuntsaye guda biyu suka sauka akan tagar ɗakin da nake bacci. Sai tsuntsu ɗaya duba ɗayan ya ce, 'Assalamu alaikum ya Shehu Jayyad.' Ɗaya tsuntsun ya amsa masa da cewa, 'Aminu alaikum salam ya Shehu Abdulsalam.' Sannan suka ce, 'Abdul Quddusi, ka sani cewa mu muna ƙarƙashin ƙasa, kai kuma kana kan doron ƙasa a raye. Ka yi maza ka riski Maliku Saifi ka taimake shi, domin yana daga cikin almajiranmu.' Na tambaye su ko menene dalilin faɗa ka cikin wannan hali, suka gaya min cewa Rumana ne ya kafa muku madubin Hamdana domin ya ƙone ku. Amma sun gaya min akwai wani madubi kishiyarsa a taskar Jabir Abdul mai fidda raɓa da feshin ruwa. Amma yanzu ina so mu tafi da kai wannan taska, mu yi dabarar da za mu yi mu fito da shi wannan madubin. Sai dai kawai ina tsoron masu gadin wannan taska da kuma shi ma abocinta wato Abdul, domin haƙiƙa ya san duk abin da ya gudana tsakaninka da Boka Rumana. Saboda aka ɗauka wannan madubi sai da yaudara da dabara. Da Maliku Saifu ya ji wannan jawabi sai murna, sannan ya ce, "Ya Abdul Quddusi, ya za mu tsara wajen shiga wannan taska?" Abdul Quddusi ya amsa masa da cewa, "Ya Maliku Saifi, kamar yadda kanka bebe, ni kuma in rinka magana a madadinka. Inda za ka amsa min kai mun nuni da kanka, zan fahimci ka yarda da abin da nake nufi." Bayan sun gama tsara yadda za su shiga wannan taska don ɗauko wannan madubi kishin madubin Boka Rumana, nan take Abdul Quddusi ya riƙe hannun Maliku Saifu ya ce da shi, "Rintse idanunka." Bayan ya rintse idanunsa ya taku bakwai da shi, sannan ya ce, "Buɗe." Buɗe idansa ke da wuya sai Maliku Saifu ya gansa a bakin wannan taska. Ya ɗaga hannunsa ya bubbuga ƙofar taskar so uku, inda aka buɗe musu ƙofar. Abdul na zaune a kan kujera, ya dube su ya ce da su, "Ku su waye?" Abdul Quddus ya amsa masa da cewa, "Ni masanin ilimin ramli ne. Ina buga ƙasa in yi jawabin abin da ke cikin zuciyar mutum. Wannan kuma malami na ne, yana maganin kowace irin cuta da take damun ɗan adam." Nan fa Abdul ya kura masa idanu zuwa wani ɗan lokaci, sannan ya numfasa ya ce, "Haba Abdul Quddusi, kana tunanin ban gane ku bane? Wancan ba Maliku Saifu bane? Wato kun zo ku mun dabara ku ɗauki madubin cikin taskar nan domin ku je ku kafa shi a fuskar madubin Romana don ya kashe muku wutar da take feso muku." Kafin ma ya rufe bakinsa, Abdul Quddusi ya amsa masa da cewa, "Waye Abdul Quddusi kuma waye Maliku Saifu ko Romana? A tsawon rayuwata ban taɓa jin waɗannan sunaye ba in ba a bakinka ba. Ni dai abin da na sani, malami na yana maganin cututtuka, ni kuma ɗalibansa ina buga ƙasa ne kuma in yi wa mutum bayani." Da Abdul ya ga babu wata alama ta razana tare da su sai ce, "Shin wannan malamin naka zai warkar da ni a bisa cutar da take damuna?" Sai Abdul Quddus ya juya ya dubi Maliku Saifu, shi kuma girgiza kansa. Abdul Quddus ya juyo wurin Abdul ya ce da shi, "Mala ya ce a gaya maka cutar da take damunka a cikin tsakiyar kanka take."
Don haka idan ta motsa kana shan wahala. Abdul ya numfasa cikin mamaki ya ce, abinda Malam ya faɗa gaskiya ne. To ya za a yi min maganin wannan ciwo? Abdulquddus ya juya wurin Maluku sai ya ƙura masa ido. Inda ya sake juya wurin Abdul Judi ya ce masa, Malam ya ce a gaya maka ka sa a hura wuta a cikin banɗaki, bayan ya ɗoɗumi ka shiga cikin banɗakin. Idan ka fara gumi za mu shigo ya maka magani. Cikin hanzari Abdul Judi ya umarci hadimansa da su hura wuta a banɗaki. Ya zugu cikin ƙanƙanin lokaci suka aiwatar da abin da aka sa su. Bayan ya gama zuguwa da zafi suka shiga cikin banɗakin su uku, da shiga su gumi ya rinka ketowa Abdul Judi. Kai ka ce ruwa aka watsa masa. Abdulqudusi ya fito da wata tasa cike da wani koren ruwa a cikinta. Ya kawo garin wani magani ya zuba a ciki, ya jujjuya ya miƙa Abdul ya ce da shi ya sha. Nan take Abdul ya karɓa ya sha wannan ruwan magani. Ai ko yana gama shanye wannan ruwa sai bacci ya kama shi mai nauyin gaske. Ana Abdulqudusi ya miƙe tsaye ya ɗauko jakarsa wacce take rataye a kafaɗarsa. Ya fito da wata aska mai kaifi daga ciki ya feɗe fata kan Abdul yana cikin halin bacci, ya fitar da wani farin ruwa daga cikin gefen ƙwaƙwalwarsa, inda ya sa wani ruwan magani ya wanke cikinta, ya kuma mayar da fatar kan kamar yadda take ɗinke. Bayan ya ɗinke fatar kan, ya kwaɓa wani magani ya shafa a wajen wannan ɗinki. Nan take wannan ɗinki ya shafe cikin ikon Allah kamar ma ba a taɓa wurin ba. Mai ruwaya ya ce masana tarihi sun ce wannan hikima da magani da Abdulquddus ya amfani da su, in banda Annabi Lukman alaihi salam ba a taɓa samun wanda ya aikata haka ba sai Abdulquddusi. Domin ku ya feɗe fata kan Abdul da ƙashin kansa, kuma ya mayar da shi kamar yadda yake cikin ƙudurar Ubangiji. Bayan ya gama shafa masa waɗannan magunguna, kansa ya koma kamar yadda yake, kamar ba a fitar da wani abu ba a cikin ƙwaƙwalwarsa. Sai Abdulquddus ya shaƙa masa wani ruwan magani a hannunsa. Cikin ikon Ubangiji Abdul ya atishawa ya buɗe idanunsa, inda ya samu cikakken lafiya tare da shi. A nan ya gode wa Allah ya kuma yi godiya ga Abdulquddus da Malikus Saifi. Sannan ya kaɗa baki ya ce, wallahi na samu cikakken lafiya. Dama kuma na yi bakance cewa dukkan wanda ya warkar da ni zan bar shi ya ɗauki mudubin cikin taskan nan, ko da ɗaukar kuwa za ta ɓata ruma na rai. Amma abin da ya ban yaudare su, idan sun yi bacci in halaka su, in kuɓuta daga masifar da za su jefa ni a ciki ta fushin boka Rumana, domin ni ne wakilinsa a wannan taska. Zai ce ni ne sakaci suka ɗauki mudubin da zai lalata nasa. Duk wannan maganganu da Abdul ya yi, ya yi su ne a cikin zuciyarsa. Amma da Abdulquddus ya dube shi sai ga alamun yaudara sun bayyana a fuskarsa. Nan take ya ce wa Abdul, mun kyautata maka, mun cire maka cuta daga cikin tsakiyar kanka, kuma ka samu lafiya da izinin Ubangijin Musulunci. Amma duk da wannan kyautata ta mu a gare ka, shine kake ƙoƙarin cutar da mu. To ka sani Allah ba zai baka ba. Yayin da Abdul ya ji wannan jawabin sai buɗe bakinsa da nufin ya kururuwa ya tara masa hadiman taskar. Kafin ya buɗe bakinsa, Malikun Saifi ya zaro takobi ya sare masa kai. Nan fa Abdul Quddus ya ce wa hadiman taskar, ku ɗauke shi ku jefar da shi a waje. Cikin ikon Ubangiji kun huta daga hidimar da kuke wa Rumana, domin nan ba da daɗewa ba zai sha gidauniyar halaka. Gaba ɗayan hadiman suka ce, Allah ya hutar da ku kamar yadda kuka hutar da mu daga wannan bauta. Nan take suka fito da jikin Abdul waje suka yar. Shehu Abdul Quddus ya nuna dakon da aka yi wannan mudubi da hannunsa. Nan take dako ya lalace, suka shiga cikin tsakiyar taskar inda Abdul Quddus ya ce Maliku Saifi, ga mudubin nan, ɗauko shi mu tafi. Maliku Saifi ya dubi mudubin nan ya ga tsawonsa zira'i 370. Sai ka da baki ya ce Abdul Quddus, ai ko ɗaga shi ba zan iya ba. Malam Abdul Quddus ya sake cewa da shi, to ina hadimanka? Maliku Saifi ya ce, ai babu ko ɗaya tare da ni. Abdul Quddus ya dube shi ya ce, ai ga Allahn Uwaisul Qahab nan a zura'inka. Maliku Saifi ya amsa masa da cewa, na manta da shi, shi yasa ka ji na ce maka babu wani hadimi a tare da ni. Nan fa ya goga Allahn, sai ga Uwaisul Qahab ya gabato yana cewa, amsawa ka shugabana, me kake zuwa ya maka? Maliku Saifi ya ce masa, maza ka kira hadimai ku ɗauki wannan mudubin ku fitar da shi daga cikin taskan nan kafin alfijir ya keto. Uwaisul Qahab ya juya ya tafi kira hadimansa kafin su zo. Tuna Afashata ya zo, dama yana biye da Maliku Saifi domin ya kuɓutar da shi daga halin da yake ciki. Sai ya tarar da Abdul Quddus ya riga shi zuwa. Don haka sai ci gaba da bin bayan su. Yayin da ya ga Maliku Saifi yana neman wanda zai zo ya ɗaukan masa wannan mudubi, sai Afashata ya tsaya nesa kaɗan da inda suke, ya duba hannunsa ya ce, domin girman sunayen da suke jikinka Ka kai wannan mudubi fuskar mudubin Boka Rumana kusa da askara Maliku Saifi. Haka kwa lamarin ya kasance. Nan take Afashata ya ɗauki wannan mudubi da taimakon hannun da yake jikin ƙirjinsa mai ɗauke da sunayen Allah, ya je kafa shi a fuskar madubin Boka Rumana. Bayan ya kafa shi ne kuma sai kuma bayan madubin ya kwanta yana huta. Kafin wani ɗan lokaci bacci ya sace shi. Wannan shine abin da ya kasance daga al'amarin Afashata. Amma abin da ya kasance daga al'amarin Shehu Abdulqudusi, ya dubi Maliku Saifu ya ce da shi, wane ne ya ɗauki wannan madubin? Maliku Saifu ya amsa da cewa ban san wanda ya ɗauki madubin ba. Nan fashe Abdulqudusi ya fashe da dariya sannan ya ce, amma dai wanda ya ɗauki madubin nan ya hutar da mu. Yanzu abin da ya rage mana mu bi samun madubin nan da kuma wanda ya ɗauke shi. A nan shi Abdulquddus ya riƙe hannun Maliku Saifu ya ce rufe idanuwansa. Suka yi taku bakwai sannan ya ce da Maliku Saifu ya buɗe idanuwa. Buɗe idan nasa ke da wuya sai gan shi a tsakiyar rundunarsa. Nan fa ya godiya ga Ubangiji a bisa tseratar da shi da ya yi. Abdulquddus da Maliku Saifi suka yi duba zuwa wannan fili, sai suka hangi madubin a kafa akan ƙasa. Yana duban madubin Boka Rumana. Cikin mamaki suka doshi madubin domin su ga yadda aka kafa shi. Sai suka kicibis da Afashata ya farka daga baccin da yake. Ana Afashata ya duka gaban Maliku Saifi ya sumbaci hannunsa. Nan fa Maliku Saifi ya ce, ya Afashata, in ce ko kai ne ka kafa wannan madubin? Ya amsa masa da cewa ini ne ya shugabana. Ai ni na ɗauko shi na kafa shi. Nan take Maliku Saifi ya ce da shi, ma'adalla da wannan aiki naka. Abdulquddus ma ya masa addu'a ta alheri. Nan fa suka kwana a cikin farin ciki. Bayan da gari ya waye, madubin Hamdana ya fara aman wuta, shi kuma madubin wurin su Maliku Saifi ya dinga aman ruwa yana kashe wutar. Haka suka wanzu cikin wannan hali har maduban suka zamo sun daina amfani. Yayin da maduban suka daina amfani, sai wani sarki daga cikin sarakuna aljanu wanda yake ɗaya daga cikin hadiman Rumana ya shiga ɗakin dakon da Boka Rumana yake ciki, wato ɗakin da yake yin tsafe-tsafe, ya shaida masa cewa ga wani madubin can Maliku Saifi ya kafa shi daura da nasa madubin, shi kuma yana feso ruwa, sakamakon haka duk sun daina amfani. Jin wannan labari na wannan aljani, Rumana ya miƙe ya fito daga cikin wannan ɗakin. Fitowarsa ke da wuya sai ga madubin da yake a taskar Jabiru ne wanda ya sa Abdul ya gadinsa. Nan da nan cikin fushi ya nufi wannan taska domin ya ji dalilin da ya sa Abdul ya ba Maliku Saifu dama fito da shi daga cikin wannan taska. Da isassa ƙofar wannan taska sai iske gawar Abdul shimfiɗe a bakin ƙofar taskar cikin jini. Nan take mamaki ya kama shi, ya faɗa a cikin zuciyarsa cewa babu wanda ya aikata wannan mummunan aiki sai yankakken aljannan na Afashata. Nan da na ya juye zuwa gida domin yin wani sabon shirin. Al'amarin Maliku Saifu kuwa, yayin da ya ga madubin na ya daina aman wuta, sai farin ciki da murna suka bayyana a fuskarsa. Nan take umarci askaransa da sawo kan dawakansu da nufinsu danna cikin birnin Fajjul Azami. Bayan sun hau dawakansu sun yunƙura za su tafi, suna cikin kabara da halala, sai ga Boka Rumana ya bayyana gabansu, inda ya ɗaga sautin muryarsa ya ce, ya Maliku Saifi, kana zaton dama da madubin na dogara? To ka sani ina da wani abin da zan iya halaka rundunar Krish. Nan fa ya nuna duwatsun da suke daura da wannan fili da ɗan yatsansa. Nan take duwatsun suka rinka watso wuta ta kowace nahiya. Nan da nan Maliku Saifi ya ruɗe da ganin yadda wuta ta tunkaro rundunarsa. Abdulquddus ya gabata zuwa gabansa ya ce da shi, kada ka ji tsoron komai ya ɗana a bisa rundunarka, domin na ja wasu manyan sunaye na kewaye ku da su, da yadda Allah ba za ku cutu daga wannan wuta ba. Amma ina tabbatar maka kai za ka yi nasara akan wannan tsinanne. Ya ƙara da cewa, Maliku Saifi, wannan rana da kake gani ita ce ƙarshen zamana a duniya. Saboda haka nake so ka ƙyale ni in fita wurin wannan tsinan nan domin samu shahada. Bayan ya gama wannan jawabi ga Maliku Saifi, sai ya ban kwana da shi ya faɗa cikin wannan fili. Da zuwansa tsakiya, kafin ya buɗe bakinsa ya magana, sai Boka Rumana ya jefa masa wani lallayen ƙarfe a ƙirjinsa, Yahuda ƙirjin ya fita ta baya. Shehu Abdul Quddus ya faɗi ƙasa yana kalmar shahada. A wannan lokaci ne aka ga wani farin girgije ya bayyana a sararin samaniya. Nan take sai ga wasu dogayen mutane masu fararen kaya akan fararen dawakai suna sakkowa daga sama runduna runduna, suna ambatan sunayen Allah tsarkakakku. Da suka gama sauka, sai aka ga sun lulluɓe gawar Shehu Abdul Quddus, inda suka sa ta a tsakiyarsu suka tashi da ita sama, kowa kuma yana gani. Maliku Saifu ya dubi wannan gawa a hannunsu zai fashe da kuka, sannan ya ce, wannan ita ce siffar ahalillahi. Al'amarin Boka Rumana kuwa, duk da wannan karama da ya gani, Bai sadu da ba, sai ma ɗaga sautin muryar sai ya ce, ya Maliku Saifi, yanzu ma na saurara maka nan da zuwa wata 4 ko za ka canza shawara ko koma ƙasar ku, sai an jima. A nan Boka Ruma ne ya juya ya koma zuwa gida. Haka Maliku Saifi da jama'a sa suka ci gaba da wanzuwa a wannan fili har tsawon wata 2. Rayuwa ta kuntata ga Maliku Saifi da jama'arsa, ba mai ɗebe masa kewa. Nan fa ya fashe da kuka, ya ɗaga hannunsa zuwa sama yana ƙasƙantar da kansa ga Ubangiji yana addu'a. Maliku Saifi bai gama rufe bakinsa ba daga addu'ar da ya yi, sai da Ubangiji mai jin ƙai ya kawo masa ɗauki da zuwan Malam Baniyasu akan wani gado. Yayin da Maliku Saifi ya gan shi, sai ya masa marhaban, sannan ya ce da shi, wa ya sanar da kai muna wannan wajen? Malam Baniyasu ya kaɗa kai ya ce, yanzu ba lokacin hira ba ne, kai dai yanzu ba ni labarin tsinannen Allah Rumana. Nan take Maliku Saifi ya kwashe labarin abin da ya wakana tsakaninsa da Boka Rumana ya gaya masa. Sannan ya ƙara da cewa, don girman Allah, menene sababin zuwan kaurina? Baniyasu ya numfasa ya fara da cewa, kamar yadda ka sani, ina rayuwa a cikin kogo a ƙasar Sham. Na ga tsawon watanni ban ganka ba, saboda haka sai na hawo gadona na tafi Misra domin in ziyarce ka. Da na zo Misra sai na ga baka nan, sakamakon haka sai na baje ƙasa na bincika domin ga inda kake. Ban ɗauki wani tsawon lokaci ba na gano duk irin halin da kuke ciki kai da jama'arka. Don haka ne na yi gaggawa na taho wurinka domin juyar da sharrin bokan nan daga gare ku. Yayin da Maliku Saifi ya ji wannan jawabi daga bakin Baniyasu, sai gode Ubangiji ya kuma gode Baniyasu a bisa wannan ƙauna da ya nuna masa. A nan suka zauna tsawon wannan dare suna hira har zuwa ketowa alfijir. Wannan shine abin da ya wakana na daga Maliku Saifi. Al'amarin Boka Rumanal Azaraka kuwa, a cikin wannan dare ya raya cikin zuciyarsa cewa ya kamata ya halaka rundunar Maliku Saifi gaba ɗayansu don kowa ya huta daga shishigin da suke wa mutane. Suna hana su gabatar da addininsu tare da juyar da tunaninsu zuwa nasu addinin. Gari na wayewa, Boka Rumana ya shirya ya fito filin daga inda ya kai ya kawo, sannan ya ɗaga sautin muryarsa ya ce, ina malamin da ya zo jiya da daddare yana faɗan cewa zai taimake ka a kaina? To ga na fito ina sauraron sa. Da ya fito bai rufe bakinsa ba sai da Malam Baniyasu ya zo gabansa zaune a kan gadonsa. Boka Ruma ne ya dube shi ya ce da shi, kai ne Baniyasu? Ya amsa masa da ini ne. Nan fa suka rinka jifan junansu, inda da ƙarshe Baniyasu kundin zai ƙare, ya zama a gaban Boka Ruma da tamkar jariri a gaban mahaifiyarsa. Boka Ruma ne ya dube shi ya kyalkyale da dariya, sannan ya fusgo silin gashin gemunsa guda ɗaya ya girgiza shi a hannunsa, ya karanta wasu ɗalasumai ya tofa. Nan take juya ya zama mashi, ya jefi Malam Baniyasu da shi a ƙirjinsa. Ba wata wata mashin ya fita kamar wata guguwa, ya je ya daki ƙirjin Malam Baniyasu ya fice ta bayansa. Ana Malam Baniyasu ya faɗi ƙasa matacce. Yayin da Maliku sai ya hangi Baniyasu a ƙasa kwance, sai ɗimauce, sannan ya ce, la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ashe ajalinsa ne kawo shi. Yana rufe bakinsa sai ga wani mutum ya dira a gabansu. Da zuwansa ya duka gaban Maliku Saifi ya gaisuwa, sannan ya ce, ya sarkin musulunci, na ga baka gane ni ba. Ni ne Malam Bailisu, dan uwan Malam Baniyasu. Domin kafin ya zo wurinka ya aika mana takarda cewa mu haɗu a gabanka domin mu haɗu mu yaƙi wannan tsinannen Allah. Inda kuma ya shaida min cewa idan na tarar da shi rai ya halinsa to yi masa addu'a. Gashi kuma hakan ce ta kasance. Na haka sai dai mai masa addu'a Allah ya sada shi da aljanna firdausi. A nan mutane da suke fadar suka amsa da amin. Malam Bailus ya ci gaba da cewa, ni ma kuma kafin na taho na sanarwa daga baki ɗayan malaman da suke tare da mu da su zo wurin wannan yaƙi domin mu ɗauki fansan malamai ‘'yan uwanmu ko kuma mu yi shahada a wannan wuri. Da Maliku sai ya ji jawabin Malam Bailusu sai numfasa ya ce, rasuwar Malam Baniyasu ta sake sanya min gwiwa. Kuma ga ka kai ma kana so ka fita, amma ni shawara ta a nan ka haƙura da fita mu zuba sarauta Allah idanu, domin na san ba zai taɓar da mu ba, zai kawo mana ɗauki ta inda ba mu zata ba. Malam Bailusu ya numfasa ya ce, haba sarkin musulunci, shugaba kamar ka wanda yake rushe kafirci yake kuma shimfiɗa addinin musulunci kake umarta ta da na zauna in ƙi fita wurin yaƙi domin cika umarnin Ubangiji. To ka sani rayuwa dai ɗayan biyu ce, ko dai mu rayu cikin taimakon addinin musulunci ko kuma idan mun mutu mu mutu shahidai. Jin wannan jawabi na Malam Bailusu ya sa Maliku Saifi ya ƙyale shi ya fito gaban Boka Rumana don su fafata tsakaninsu. A nan ne fa aka buga yaƙin da ya ɗimotar da hankalin jama'a. Zuwa wani gajeren lokaci Bailusu ya gajiya.
Ruma da ya fahimci haka ya damƙi wasu tsakon kwani a hannunsa, ya karanta musu wasu sunaye, watsa Malam Bailusu. Da sauka waɗannan tsakon kwani a jikin Malam Bailusu, sai suka ɓuɓɓula masa jiki. Nan take ya faɗi ƙasa matacce. Ƙaninsa Malam Gurayu shi ma ya fito, Ruma ya halaka shi. Gaba ɗayan almajiran Baliyasu su 30 suka ɗauke akan boka Rumana. Amma tsinan nan Allah cikin ƙanƙanin lokaci ya halaka su gaba ɗaya, suka tafi zuwa rahama Ubangiji. Madalla da wannan makoma. A daidai wannan lokaci dare ya riga ya gabato, don haka aka buga kujen rabuwa. Rumana ya koma zuwa gida yana mai farin ciki. Maluku Saifu da jama'arsa kuwa suka kwana suna masu baƙin cikin wannan abu da ya faru. Gari na wayewa, Ruma ya fito filin daga, ya yi kirari, ya yi kirari, sannan ya ɗaga sautin muryarsa ya ce, "Ya Maluku Saifu, ya mai kwaɗayin duniya, kuma gashi zamanka ya ƙare a cikinta. Na kashe malamanka da bokayenka waɗanda kai tanadin su saboda irin wannan rana, baka san ajalinsu yana hannuna ba. Wai dashin kana zaton yawan rundunarka za ta iya tsorata ni? To ba makawa sai na halaka ka. Ba kai bane kake a ƙasar kuna kana mayar da su cikin addininka? To ya kake tsoro na, kuma gashi kana kiran kanka sadaukin wannan zamani? To wanda yawa yanzu ka zama mace ba, ka fito filin daga ina sauraron ka. Na rantse da girman addini na, ba zan yaƙe ka da ilimin alƙalma ba, zan yaƙe ka ne da mashi da takobi." Sai marubutan suka ce, kash, masu sauraro a nemi littafin Hakimai na biyar don jin ci gaban wannan labari. Daga 'yan uwanku Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. To ma sauraron mu nan, wannan littafi Hakimai ne littafi na huɗu ya zo ƙarshe. Za mu ɗora da na biyar idan Allah ya kai mu. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.